Ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka. Ka shagalta da kusantan maulanka. Waye maula ana? Shine Allah. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu, sai ce wa annal kafirina la maula lahum. Wannan shi yake nuna maka cewa Allah shine majibincin masu imani, amma kafirai ba su da wani majibinci, sun kama, sun saki reshe, sun kama ganye. To a nan da yake cewa a nan an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Mi'dan bin Talha ya'mi Talhatul Ya'mari, inda yake cewa laqitu Thawban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na haɗu da Thawban bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu lahu, sai na ce masa dullani ala amalin yanfa'ani Allah bihi wa yudkhilani Allah aljanna. Ka nuna min aikin da zai amfane ni, Allah zai amfane ni da aikin, kuma Allah ya shigar da ni aljanna da aikin. Fasakata anni maliyan, sai wannan bawa na manzon Allah sai ya shiru jim kaɗan. Sun maltafata ilayya, sai waigo sai ya kalle da faƙala, sai ya ce alaika fi sujudi, in dai kana so Allah ya amfanar da kai ya kuma daga darajar kai ka aljanna, to ka dinga yawaita sujuda. Me yake nufi da yawaita sujuda? Ka dinga yawan sallah. Ko fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda na ji annabi da kunne na ya kuli yana cewa ma min abdin yasjudu lillah, babu wani bawa da zai sujuda saboda neman yardan Allah, sajadatan wata sujuda, illa rafa'ahu Allahu biha darajatan, face sai Allah ya daga darajarsa da shi. Duk sujudan da kai Allah zai riƙa dagawa darajarsa da kai da wannan sujudan. Wa hadda anhu biha khadi'a, zai dinga kuma kankare maka kusakuranka, kamar yadda ya tabbata a wani hadisi na manzon Allah cewa duk mutumin da ya zo sallah da zunubinka kake zuwa a wuyanka, kamar yadda hadisi ya tabbata, kakan zo kai ka ce wani ne kaman wani lodi ka ɗauko a wuya. Ya kake idan ka ɗauko lodi a wuya, idan ka yi haka zai tsaya? Ba zubewa zai yi ƙasa ba? To annabi ya ce haka bawa yake zuwa da tilin zunubinsa sallah. Ya ce yana fara karatun Fatiha, yana ruku'u, kaga ya daidaito da kayan. Tafiya da zai sujuda ya zubar da zunubin, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zunubin ka kake zuwa, amma ba mai samun wannan sai mai wa, sai mai kushu. Kai da ka zo baka da kushu, yadda ka zo haka za ka koma. Zuwan zomo kasuwa, ya zo da gudu ya koma da gudu, ba amfani, ba amfani. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa za a ga alamar duniyar mu muna kula sosai. Duk wani mataki da ake ci doka ce wanda za a ga illamar in zai lalata duniyar mu ba ma son mu lalata shi. Amma lamarin lahira sai ga wai dan mutum bai ga lahiran ba ne yasa yake haka, ba mu sani ba. Yanzu ko jarabawa za a yi, za a ga cewa kowaye mutum zai, za a ga cewa ya fi mai da hankali kan maths da English, saboda ya san cewa idan ya faɗi maths da English ɗin nan, wannan takaddar ba a bakin komai yake ba, ya yi aikin banza ne. Ko da credit nawa ya samu, tunda ba ma ta English, sai ya ce to ba yadda ba. To dan me ka mai da hankali kan maths da English ba ka mai da hankali kan sallah ba, wanda in an samu matsala shi gwara maths da English in ka faɗa kana iya dawowa ka sake zuwa kawa ka zana kuma ka ci. Amma ita sallan nan da ka haura can to ba dawowa. To a nan kaga sai ke cewa to Allah zai kankare zunubi da wannan wa, da wannan sallah. An fahimta? Sai me ya ce? Shi yasa Allah ya faɗa cikin Qur'ani yake cewa wasabbih bihamdi rabbika, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa qabla al-ghurub wa min al-layli fasabbihu wa adbara as-sujud. Suratu Qaf. An fahimta? Sai ce ijlalun wa ta'zimul law, girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala bi takbiri ta fuskan kabbara, wa tasbihi da tasbihi a wajen sujuda. An fahimta? Sai malai ce fa Hafiz ala salatika, ka kiyaye wannan sallah, fa innaha a'zamul ibadati, domin wannan sallah yana daga cikin mafi girman ibada, kamar yadda ya ce hafizu ala salawati, sai ce was-salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli inji Allah, Musamman sallan tsakiya. Sallan tsakiya malamai suka ce ita ce sallan la'asar. Har akwai hadisin da ya ce idan ka bar sallar la'asar ta wuce ka ba ka yi ta akan lokaci ba, duk aikinka Allah ya rusa shi, tunda baka kiyaye sallar la'asar ba. Ita ce malamai suke cewa salatul wusta. An fahimta? Kamar yadda ya faɗa, Allah ya sake faɗi a wani ayan cewa haza kitabun anzalnahu, sai ce mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha, sai ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizuna. A wata ayar Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, sai ce ulaika humul warisuna allazina yarithuna al firdausa hum fiha khaliduna. Sai Allah ya ce wala tatruka shaytana, kar ka bar shaytan yal'ab bi qalbika, da yayi wasa da zuciyanka. Shi sa Allah ya faɗa ya ce wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu mi shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya sakaci dangane da zikirin Allah, Allah ce za mu haɗa shi abota da shaytan. Yasa mataki na farko da shaytan ke fara samun galaba akan bawa shine in ya saka kai wasa da sallah. Na farko zai hana ka shirka, saka ce ba za ka yi ba. Zai ce kai shirka. Zai yi ya ce kai shirka, sai ka ƙi. Kaga yanzu idan an ce kai shirka ka ƙi, to sai zo mataki na biyu, sai ce kai bid'a. Tarkon shi kenan. Na farko dai zai ce kai shirka. Idan ka ƙi sai ce to kai bid'a. To in ka tsallake tarko na farko, dan in shi din ya ga dama zai iya sa ma tarko 20. Kana tsallake wannan ga wani, kana tsallake wannan, in baka faɗa wannan ba za ka faɗa wannan baka, haka zai taimaka har ƙarshen rayuwarka. Idan bai ci sa'a wajen shirka, wajen bid'a ba, domin ita bid'a bala'i ne, daga shirka ne sai bid'a. Da ka ƙi yin bid'a sai ce to saba ma Allah. Sai ce to ka bar yin sallah akan lokaci, ya hana ka yin sallah akan lokaci. Idan wannan ya gagara ka ƙi saban Allah, kullum kai dai ka bauta ma Allah, to sai ya sake zuwa. Sai ya zo ya raba tsakanin bautan. Akwai mai muhimmanci, akwai wanda ya fi shi muhimmanci. Sai ya shagaltar da kai da abin da bai da muhimmanci sosai zuwa ga abin da yake da muhimmanci. Shikenan. Haka yake idan bai samu nasara kai shirka ba. Matakin farko da ma shi din so kai shirka. Akwai magana da Ibn Qayyim ya kawo, ba mu sani ba ko lokaci zai ba, na ga lokaci na hararan mu, ko lokacin bayani. Lokacin yayi ko? Allah sa ya ba mu mu kawo magana Ibn al-Qayyim ɗin nan. Sai ce kar ka bar shedan yayi wasa da zuciyanka. Sai yake cewa duk wanda koyi wasa, ala wa inna fil jasadi, wannan hadisin mun riga mun taba karanta shi a nan. Sai ce hatta ya dimisa kalbaka, har ka bari shedan ya shafe hasken zuciyarka. Domin idan aka samu matsala sallanka ana samun rashin natsuwa, to ƙarshe za a shafe haske a zuciya. Wa yuharrimuka min ladzati anwari salah. Sannan ya haramta maka wato ainihin hasken daɗin hasken sallah. Zaka je kana sallah amma baka jin daɗin sallan, babu tasirin sallah a tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa inna shaytana ya'ti ahadakum, shaytan yakan zo ya samu ɗayan ku fi salatihi, a lokacin da yake sallah, sai fa yaqulu, sai shaytan ya ce uzkur kaza, uzkur kaza, tuna kaza mana, ka tuna kana bin wani bashi baka amsa ba. Haka zai ta maka a sallah, ya ta tuna maka abubuwa, wani abun ma sai ka rasa ma me alaƙar shi ma da sallanka. Sai ya ta tuna maka ai kaza kaza, wani abun ma sai ka zo kana sallah bai mahimmanci ne, amma ka ki tuna, kana fara sallah sai ka ji ka tuna shi, a kaza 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 kaza. To yanzu ya yagi rabo mai yawa cikin kushu'inka, domin wannan tunanin ya naka ya tafi zuwa gawa. Wataƙila akwai abin da ka manta, ko abin da ka manta za ka faɗa matanka wata magana, sai ka ce kai akwai wani magana nake so gaya miki fa, sai kai shiru amma ya ƙi tunuwa, bari na da masallaci zan gaya miki. Kana fara sallah sai ka tuna ai kaza ne za ka gaya mata. Shikenan yanzu kuma hankalinka ya tafi zuwa wajen ka faɗi wannan saƙon. To haka sai dan yake zai ce ka ambaci kaza, sai ce lima lam yakun yazkuru hatta yazilla ar-rajulu, hatta yazalla ar-rajulu in yadri kam sallah, in yadri kam sallah. Annabi ya ce har sai mutum ya waye gari bai ma san nawa ya sallata ba, sai ka yi rafkanuwa, wani sallan nan biyu na yi ko uku na yi, domin ya ɗauki hankalinka zuwa ga wani abu, sai ka manta adadin raka'ar da ka sallata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga maganan da Ibn al-Qayyim.